Malam ya yi mana nasiha mai tsada wanda sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ba mu ikon aiki da abin da malam ya karantar da mu, Allah kuma ya ƙara wa rayuwar malam albarka. Hakika kamar yadda muka ambata tun a farko, mun ba wa malam ƙurarren sanarwa, kuma a yau ya shigo garin nan bai gama hutawa bai gangaro ya wuto nan. Da haka muna fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya sa mishi a cikin mizani. Insha Allah muna sa ran nan gaba za mu ba da sanarwa tun nesa da ƙofa domin malam ya zo ya ƙara faɗakar da mu da amfanar da mu madaran ilimi da Allah subhanahu wataala ya albarkace su da shi. A gurguje kafin mu a kira sallah a yi sallah, zan ba da abin magana ga Sanata Umar Kurfi a taƙaice yi jawabi, daga nan sai ES na wannan masallaci ya miƙa godiyan masallaci baki ɗaya ya zuwa ga malam, sannan Gwani Umar Adam insha Allah ya rufe mana da addu'a. Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum. Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ne mahalicci, makaɗaici, mawadaci, mamallakin sama da ƙasa da abubuwan da ke ciki. Haka kuma tsira da amincin Allah su dawwama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haƙiƙan Dr. Sa'adu Abubakar ya yi mu wa'azi kuma mun ji daɗin shi. Wato wannan makaranta ce muka shiga sabuwa kusan in ce. Domin duk sanda ka je makaranta akwai abubuwa guda uku da za ka koya. Na farko, abin da baka sani ba kwata-kwata. Da yawa ya haɗa abubuwan da ba sani ba kwata-kwata. Na biyu kuma abin da kake tababa, to ban sani ba tababa in akwai nuha wanda ba san abin da ke tababa ba. Abin da ake tababa, to abin da baka da tabbas, kamar a ce ba a nafila bayan la'asar. Baka da tabbas, kaga irin wannan duk in ya zan na ya babu zai wannan bayani. Na uku kuma abin da muka manta. To saboda haka mu wannan da ya karatu da ya gaskiya mun ji daɗin shi. Don wannan karatun da kai, alhamdulillahi, ka yi matashiya da yawa. Saboda haka mu muna godiya gare ka. Allah subhanahu ce la yagarru ma ya Allah baya gyara abin da ke tare da mu sai mun gyara abin da ke zukatanmu. Dan na ji daɗin wannan bayani da kai, dan abubuwa ne da yawa wanda yake sai mun tashi tsaye mun gyara za mu samu kanmu. Don halin da ake ciki yanzu kowa ya sani abin ne wanda yake sai mun tashi tsaye mun ta addu'a. Wato abubuwa guda biyu, da gida da ƙasa, mutanen kirki ke gyara su, mutanen banza ke gyara su. Duk gidan ka ya mutu to wallahi mai gidan ne. In gidan ka ya mutu ga ba tarbiyya gidan, to wallahi mai gidan ne, ba wani ba. Ha kuma in ƙasa ta lalace to shugabanni ne. Saboda haka shugabanni ba a sa a zage su. Kamata yanzu shugabannin a ta musu addu'a, ko mu mu ci gaba da istighfari. Wannan abu dai wanda yake ya shafi kowa, kowa ya san halin da ake ciki. Wannan abu kuma ba wani zai maganin abun nan sai Allah. Istighfari ya shahe mu, kowa ya yi shi. Allah Ubangiji ya sa wannan abu mu samu kamar shi. Malam Dr. Abubakar kuma ka zo ka ɗauki lokaci ka taho gari ya garara, ka baro iyalin ka baro duk harkokin ka zo, Ubangiji Allah ya saka maka da alheri, kuma Allah ya mai da kai lahiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Za mu roƙi ES na wannan masallaci.
Yana cikin assalamu alaikum wa rahmatullah. Tambaya mai matuƙar muhimmanci daga ɗan uwa. Yana daga cikin faɗin abin da ya kamata wannan muhadara ta haɗiye, nassi na hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, ƙarancin lokaci ya hana a karanta shi, cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, taraktu fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'di, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Na bar muku abubuwa wanda ko kuma abu wanda ba za ku ɓace ba a bayana matuƙar kun riƙe shi. Matuƙar kun riƙe wannan abun ba ku ba ɓacewa. Manzo sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi menene wannan abun, ya ce kitabullahi wa sunnati, littafin Allah, alƙur'ani kenan, da kuma sunnata. Menene sunna? Fassaran Alƙur'ani. Shi aka baiwa Alƙur'ani sallallahu alaihi wasallam, shi ya san Alƙur'ani, shi aka lamunce masa, bai yi wahala wajen haddarsa ba, domin aiki aka sa shi. Karanta shi sadda ya tashi ya karanta. Bayaninsa Allah ke masa. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'anahu thumma inna alaina bayana. Saboda haka duk bayani wanda ake buƙata manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi shi. Sai ya zama sunna ita ke bayyana abin da yake mujmali a Qur'ani. Wannan shine abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce in kun riƙe ba za ku ɓace ba a bayana. Sannan sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake ƙara bayani a wani hadisi dangane da abin da ya kamata a rayu a kai. Ya ce Yahudawa sun kasu so kashi 71. A addinin Yahudanci akwai kashe-kashe, rabuwar kai har 71. A Nasaranci akwai 72. Ya ce al'umman nan a lokacin da yake wannan magana babu wata ƙungiya, addini ɗaya ne, musulunci ɗaya ne, kuma abin da ake a kai na musulunci ƙwara ɗaya ne. Ya ce amma za a wayi gari al'umma za su kasu har kashi 73, kulluhum fin nari illa wahida, wal iyazu billah. Dukkan su wuta suka yi sai fa ɗaya. Sai sabbai ba sa shiru a irin wannan bagire da ake buƙatar amsa. Suka tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam wacce ce ɗayar? Yace man kana alama ana alaihi al-yawma wa ashabi. Duk wanda yake akan abin da nake kan shi a yau da ni da sahabbaina. Me kenan? Kitabullahi wa sunnati. Mana duk wanda ya riƙe Alƙur'ani da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam to shine alfirqa annajiya, jama'a waɗanda suka tsira. Saboda haka shi musulunci asalinsa ba ƙungiyanci. Duk wanda ya furta kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa huwa akhuka fi din, dan uwanka ne a addini. Mu yi ma juna uzuri a bambance bambance. A zamanin sahabbai na manzo sallallahu alaihi wasallam an samu bambanci. A tauhidi ne ba a bambanci. Allah ɗaya ne, Alƙur'ani ɗaya ne, manzon Allah ba wani bayansa, mala'iku Allah kaɗai ya san adadinsu. Wannan kowa dole ya tsaya akan haka. Amma za a iya samun saɓanin bambanci a tsakanin sahabbai ma an samu. Akan abin layyama, Bilal ya ce shi a fahimtarsa in baka samu rago ba, baka samu tinkiya, baka samu bunsuru, baka samu akuya ba, ba sa, ba nagge, ba amale, ba taguwa, in dai kana da zakara wanda ya shekare ka kama ka yanka abinka. A wajen Bilal ana layya da zakara. Sahabbai suka ce to ba za mu yi maka jayayya ba, amma mu dai kam ba mu yarda da wannan ba. So kaga yanzu idan mutum ya ce ga ra'ayi na wani sahabi da ya saba ma wasu sahabbai, kuma suka bar shi a haka, kuma har yau ana hakaitowa kuma ana girmama shi akan haka, don menene za mu kausasa zance don ra'ayi na fahimta ya shiga tsakaninmu? Sannan kuma wani babban abin da yake da ban takaici a cikinmu shine mutum ya yi kalmar shahada, amma kai kana kallonsa ba musulmi ba, kai kana ce masa mushiriki, kuma wai so kake yi wai ya gane abin da kake daidai ne, wai ya zo ya bi ka. Ina fata an fahimce ni. Tun farko ka ce mashi mushiriki, to ta ya za a yi har ya yarda da kai? Alƙur'ani a cikin Suratul Tauba cewa yayi mushrikin ma na gaske idan ya zo yana neman maƙwabtaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya ji me addini, fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. A karɓe shi, a bashi bakunci, a girmama shi, a faɗa masa abin da Allah ya ce. In yayi imani haka ake so, in bai imani ba thumma ablighu ma'amana, a bashi tsaro da gata, a mai da shi gida. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya karɓi bakuncin wafdu Najran, Kiristoci suka daɗe a cikin masallacinsa.
Suka tattauna, aka girmama su, ba ma musulmai ba ne ba. Wata rana na taɓa sallah a wani masallaci a Zaria, na je in wajen wanda ke min ɗinki. Masallacin ba na Juma'a ba ne, na hamsu salawat, sai dai na mutane ne waɗanda ƙila za ka ce ba za ka ce su ga su sun bayyanar da kansu ga abin da suke ba, babu wani abu da suke a kai, ƙila za su fi karkata ya zuwa ko ka ce sufanci ko gargajiya misali. Lokacin sallah yayi na magariba, na shiga na yi sallah. Ina fitowa sai wani ya ce min, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Na ce, "Me ya faru?" Ce, "Malam, ya kake sallah a masallacin mushrikai?" Na ce, "Wal iyazu billahi." Na ce, "Kalmar nan taka ita za a ce ma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masallaci fa kace kuma na mushrikai. Inda ka ce bakin tsamiya ko kuma wurin gumaka, maguzawa ba bakin tsamiya suke bautar su ba? Masallaci kuma na mushrikai?" To shi yanzu wannan in ma ba daidai yake ba, ya za a yi haka jawo hankalin shi ya gane abin da kake kai shine daidai, nashi ba daidai ba, domin ya karɓe ka? Saboda haka yana da kyau mu gane kausasa zance da kuma ƙungiyancin na farko babu shi a addini. Saɓanin fahimta akwai shi a addini. Ba yadda za a yi fahimta ta zama ɗaya. Kuma addinin ma don haka ake da mazahib. Akwai mazhaba ta Abu Hanifa, akwai ta Imamuna Malik, akwai ta Imamu Shafi'i, akwai ta Imamu Ahmad ibn Hanbal, akwai ta Zahiriya. Dukkan su mazahib ne. Akwai Ibadiyya, mazahib ne. Akwai mazhab Abi Laila, akwai mazhab Abu Ja'far Ibn Jarir at-Tabari, duk da yake sun ja daga baya, amma akwai su a duniya har yanzu. To kuma akwai saɓani na fahimta akai, amma tushe dai tauhidi ɗaya ne. Babu ƙungiyanci a cikin addini. Kuskure ne goyon bayan ƙungiyanci da fifita shi bisa ga addini. Babban abin da ya kamata shine duk wanda ya yi kalmar shahada ɗan uwanka ne, duk wanda ya riƙe Alƙur'ani ɗan uwanka ne, duk wanda ya bi sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ɗan uwanka ne. Me yasa musulunci ya yadda da mu ci yanka na Ahlul kitabi? Me yasa ya yadda mu aure su? Ina fata an fahimta. Me yasa musulunci ya jawo su kusa? Duk wannan musulunci yana nuna mana in fa kana son kai da'awa sai ka jawo mutum a kusa. Amma daga lokacin da ka zama mai tsine ma mutum, ai kuma ka nisanta shi. Allah ya gyara mana, da'awoyin sun fara gyaruwa yanzu da nisa. Yanzu a da akwai malaman da ake ce masu ma malam mai kaulasa. Shi aikinsa kawai in ya hau mimbari ana wa'azi, rabon kawai kaulasan yake. Duk wanda bai kaza kaza, wane kafiri ne, wane wai rabon kaulasan, kaulasan din na kafiru shine aikinsa. In ma Alaramma na kusa zai ce, "Kai Alaramma, kai mun su wuta, a kai su wuta wai." Kuma kaga manyan malamai na duniya, Sheikh Ibn Baz Allah ya masa rahama, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin da Sheikh Nasiruddin Albani da sauransu, da wasunsu ma, Abu Hamid Al-Ghazali shi ma a cikin rubuce-rubucensa, dukkansu sun tsoratar ga kafirtar da mutum bi ainihi. Ka ce wane kafiri ne, ka ce wane mushriki ne. Ya ce baka san tsakanin mutum da Allah ba. Ga dai hadisi da muka karanta ɗazu, mutumin da bai komi ba Allah ya ce na gafarta mashi. To kaga abin yana da matuƙar haɗari. Maslaha ta addini a wuri ɗaya take. Kuma wani abu da ƙila nake son in rufe da shi, ‘yan uwa masu girma, shine duk abin da muka fahimta na addini, wallahi fahimtar mu ba za ta yi kusa ma da ta sahabbai ba. Kuma sahabbai sun ba juna uzuri, sun girmama shugabanci. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba su labari, zamani zai zo shugabanni za su jinkirta muku sallah, lokaci yayi su ce a'a, ko dai ba su faɗi ba su ki fitowa, ko kuma kafin lokaci yayi su ce ayi. Sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya za mu yi in Allah ya kai mu wannan zamanin? Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan an yi kira na jama'a lokaci bai yi ba, ku fito ku yi sallah tare da jagorori. In kun koma gida in lokaci yayi ku tashi ku sake sallah. Idan kuma An jinkirta muku, to ku yi taku lokaci yayi, sannan in an kira ku zo, don haɗin kan musulmi shine babban abu, kar a rarrabu. Sannan kuma har ila yau aka nuna cewa yana da matuƙar muhimmanci musulmai su taru a fage ɗaya su kuma girmama junansu, ko da ko wanda ke gabansu, wanda Allah ya shugabantar musu, akwai ayoyin tambaya a kansa. A lokacin Alhajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi shine khalifa. Anas dan Malik daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah ya mishi tsawon rai ya kai lokacin. Abdullahi dan Umar yana ciki da sauran sahabbai waɗanda suka yi wato jinkiri sosai. Tarihi ya nuna giya yake sha, ya zo kuma shine liman tan shine khalifa. Ya zo a gaban Ka'aba a mai iƙama, ya juya ya sallah kuma su bi shi sallah. Wata rana ma an yi mashi iƙama don a gane cewa lallai akwai alamar tambaya ga tunanin shi. Sai bayan an iƙama sai ya juyo ya ce, an daɗe ana sallah raka'a huɗu, yau dai ya kuka gani jama'a, ko in ƙara raka'o'in nan? To kaga kenan kwakwalwar shi ba ta bashi sako. Suka ce, Allah ya taimake ka, a dai mu hudun. Ya ce to shikenan. Ya juya ya musu hudun. An san abin da Alhajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi ya yi musamman ga irinsu Abdullahi ibn Zubair da sauransu, amma ana tare da su a irin wannan babin. Ba a yadda ba, domin raba kai na al'ummar musulmi haɗari ne. A tare sai a tsira, in an rarrabu sai a samu rauni. Wannan shine jigon raunin abin da ɗan uwa yake magana. Mu duba mu gani yanzu abin da ya jawo mana. A shekarun baya an yi ɗan ƙabalu da ɗan sadalu, da mai sallah da miƙaƙƙen hannu da mai sallah a haka. Har yaƙe-yaƙe da kashe-kashe an yi a ƙasar nan saboda maganar ɗan ƙabalu da ɗan sadalu. An yi magana akan, an yi jayayya akan sallama ɗaya ko sallama biyu. An yi jayayya akan sallah da takalmi ko kuma sallah ba da takalmi ba. Wai wani ya karanta ya gani wai sunna, wai manzo sallallahu alaihi wasallam yana sallah da takalmi, amma daga baya ya bari, saboda haka shi ma sai ya ɗabbaka sunna. Saboda haka zai je ya shiga masallaci da zafin rashin fahimtar addini. In irin wannan masallacin ya shigo, ai security za su yi maganin shi. Kila in ya je na ɗan ƙauye su haƙura, ƙauyuka su haƙura. A ƙasar nan an yi lokaci an yi magana akan cin doki. Wani wai sai ka ci doki sannan za ka bi sunna. Ya ja gehe. Kaga yanzu misali abin da ake ƙoƙari ga dabbobin ni'ima, mutum duk bai sunna ba sai ya ci doki. Saboda haka ba rabuwar kai addinin musulunci. Addinin musulunci guda ɗaya ne. Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kanmu, Allah Ubangiji ya tsaida mu a fage ɗaya, Allah kuma Ubangiji maɗaukakin sarki ya yaye mana wannan damuwa ta rabe-raben kai da kuma wannan ƙungiyancin da ya yawaita. Allah Ubangiji ya samu dace. Na ɗan tsawaita saboda tambayar tana da alaƙa sosai da abin da muke yi.
Alhamdulillah, kada ajada shaykhu wa afada, Allah ya saka da alkhairi. Za mu roƙi ES da jawabi na godiya, daga nan Malam Gwani Adam ya rufe mana da addu'a.
Assalamu alaikum ‘yan uwana. A maimakon hukumar gudanarwa ta wannan santa, muna yi wa Dr. Sa'ad godiya mai yawa. Muna kuma masa fatan Allah ya mai da shi gida lafiya. In kuma Allah ya sa ya sake samun sarari, za mu yi murna sake ganinsa a wannan santa. Muna godiya, muna godiya. Madalla. Malam Gwani.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين. An umarce ni in yi addu'a, amma kafin mu yi addu'a, ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala duk wata sakayya wanda zai ma bayinsa wanda suka yi aiki na ƙwarai, wanda Allah yake so, wanda manzansa sallallahu alaihi wasallam yake so. Duk wata sakayya ta alkhairi muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya saka maka ya Sheikh. Allah ya saka ma Sheikh Doctor da duk wata sakayya ta alheri. Allah ya ƙara ma rayuwarka albarka. Allah ya yawaita mana irin ku. Kasan ni Shuwa Arab ne, Hausa na bai nuna sosai ba, a yi mani uzuri. Duk wata sakaya Allah Tabaraka wa ta'ala muna roƙonsa ya saka maka. Allah ya yawaita mana irin ku. Har ila yau shi ɗan uwanka limami, Allah ya saka masa da alkhairi, wanda ya ɗauko wannan alkhairi wanda ya kawo mana a wannan masallaci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙarfafa ku akan wannan aiki na musulunci, akan wannan aiki na da'awa. Aiki ne wanda yake buƙatar haƙuri matuƙa. Duk wata sakaya Allah ya saka muku. Man lam yashkurin nasa lam yashkurillah, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Har ila yau za mu miƙa abun tambaya, abun magana zuwa gare ka. Kai ne za ka yi mana addu'a daga wannan baki mai albarka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya mana dukkan bukatunmu. Allah ya zaunar da ƙasarmu Najeriya lami lafiya. Iyayenmu wanda suka rasu, Allah ya gafarta musu. Dukkan musulmai wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, in lokacin mu yayi, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Allah ya saka da alkhairi. Ya Sheikh.
Boni ya riga ya yi addu'a kuma ya sake dawowa. To Allah ya karɓi abin da ya roƙa. Ya Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki, ka saka ma kowa da alkhairi. Wannan haɗuwa tamu da muka haɗu a wannan wuri na ibada, kowa daga cikinmu yana da buƙata tsakaninsa da Allah. Allah ya san buƙatar kowa. Muna roƙon ka ya Allah ka biya mana buƙatocinmu na alkhairi. Idan kuma akwai rashin wato dacewa, ba alkhairi ba ne, Allah ka musanya mana ya zuwa ga abin da yake da alkhairi. Ya Allah, muna roƙonka, dukkaninmu nan kowa yana da damuwa tsakaninsa da abin da Allah ka jarabe shi a gidansa, tsakaninsa da iyalansa da 'ya'yansa, a wurin aikinsa, a rayuwar ma baki ɗaya jarabawa ce. Allah Ubangiji ka magance mana damuwarmu, Allah kuma ka magance mana umuman a ƙasarmu baki ɗaya. Allah Ubangiji ka riƙo ga hannuwan shugabanninmu, ka kuma ba su ikon yin abin da yake daidai, ka ba su mashawarta nagari. Ya Allah Ubangiji, ka ba mu ikon zartar da gaskiya da riƙon amana a kowane lokaci. Ya Allah, muna roƙonka yadda muka haɗu wannan wuri, ya Allah Ubangiji ka bashara mana da haɗuwa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin aljanna. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallim ala habibina wa rasulik Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعله الوارث منا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا. ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يخشاك ولا يرحمنا. ربنا آمنا في أوطاننا وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، وأرشدنا من الظلمات إلى النور، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.